Zaɓen Adamawa. Na farko ina bakin ciki da takaici abinda ɗan jihar mu yayi, Hudu Yunusa. Ya ci mutuncin mutanenmu na Bauchi, ya ci mutuncin local government inda ya fito ta Ningi. Me yasa haka? Ina faɗa ne da babban murya kuma zai ji. Shine kwamishinan zaɓe na Adamawa. Abin da ya faru lokacin da aka zaɓe shi a matsayin kwamishina na zaɓe, na wannan zaɓe da za a yi na shugaban ƙasa da na gwamna. Da aka zaɓe shi a matsayin kwamishina, bai ma san ina da a yi posting ɗinsa ba. Bai san wani jiha da aka yi shi ba matsayin kwamishinan zaɓe. Ya zo ya same ni, ya ce min, "Malam, an zaɓe ni kwamishina na zaɓe." Na ce, "To ni ba murna nake taya ka ba, nasiha zan maka. Ka ji tsoron Allah." Don muna sallah da shi a nan bayana, ina zuwa sallah, ga yana da matarsa ɗaya nan. Ce masa, "Ka ji tsoron Allah, ka yi gaskiya." Ya ce to ya ji, ya gode, ya gode. Shi kenan. Lokacin da aka zo aka yi posting ɗinsa, sai aka tura shi Adamawa. Ba shi ya gaya mun ba, ni daga baya nake ji, sai na ji kawai ya tafi Adamawa. To bayan da ya tafi Adamawa, sai aka yi wannan inconclusive ɗin na zaɓen da bai kammala ba. An gane? Aka sa rana da a sake ran 15 ga wata. To tun kafin a sa ranar ma, sai na kira shi a waya. Da na kira shi sai ya ɗauka. Dama ina da namban waya, har filaye ya saya a gurina. Da na kira shi sai na ce masa, "To ina son yi magana da kai ta WhatsApp maimakon ta wannan ordinary line, ka kira ni." Sai kasance bai kira ni ba. Da bai kira ni ba, ni sai na kira shi, ya kai wajen sau uku ko sau huɗu, bai ɗauka ba. Da bai ɗauka ba, sai na masa text, ya kuma reply, yanzu nake so ku ji. Shin nasihar da na masa ya ɗauka? Abin da ya yi yau, ai kun shiga kafafen watsa labarai kun ji. Shin ya jahilci doka ne ta INEC ɗin da ta tura shi, ko ko hauka ne ya yi? A dokan INEC, wa yake sanar da zaɓe? Waye? Collation officer ko returning officer? Shin commissioner yana sanarwa ne? To shi ya sanar. Kaga sanarwan ce? Shi ya sanar. Yana sanarwan mai sanar cewa baka isa ba, baka isa ba, ba aikin ka ba ne. Ku hau kan YouTube da ku gani, kafin za ku gani. Shine mai sanarwa? Waye mai sanarwa? Collation officer, returning officer, farfesan da aka nada. Ya kai shi zai sanar da zaɓen Adamawa. Hudu, ka ci mutuncin mu. Ya nuna baka san me kake yi ba, baka kuma ji nasiha ta ba. Bari karanta muku nasihar da na masa, bari ku ji. Ya kuma ba da amsa nasihar da na masa, bari ku ji. Bari ku ji da Allah, ku yi haƙuri, minti ɗaya, bari buɗo ta. Wallahi ni tsakanina da kowa gaskiya ne. Duk wanda ka ji mun rabu da shi, wallahi akan gaskiya ne. Kuma Allah ya ba mu damar faɗa mu kowa ya gaskiya. Shugaban ƙasa ne, a gwamna ne, ko ma waye, sai mun gaya masa gaskiya. Dan ya zama hujja a kansa tun a duniya kafin a je tashin kiyama. Bari ku ji abin da na gaya masa kuma ya reply. Bari ku ji. Eh? Nana? Tanti wani. Ba gashi nan ba?
Ai ba.
A'a, Kai ma dai a jikin ka kake.
wannan ai ba audio.
Na ce maka rubuta masa ne, an ce ma audio ne?
Ba audio ba ne.
Da Allah rabu da shi, rabu da shi, rabu da shi. Rubutu kuma ka zo ka ji wai, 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 abin. Ya bata mutane lokaci.
Ya zata
Text message ne, sai dan ga maka text message ne wanda kuma kana ce mene? Da Allah ku kashe kunne ku ji. Na ce masa, da Allah ku saurara ku ji. Assalamu alaikum. Sunana Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Na ce ka kira ni, ka ki kira na. Ni na kira ka, ka ki ɗauka. To ina yi maka wa'azi da nasiha, ka ji tsoron Allah. Ka dubi shekarunka a yau, kwana nawa ya rage maka a duniya. Ka dubi sa'anninka yau nawa suka rage a duniya. Ka tuna Ta kama ka ba da daɗewa ba, da kyar ka tsira, to ka ji tsoron Allah. Ka sani yana madakata, yana jiran ka. Ka yi gaskiya, kada ka bi son zuciyarka ko na wani, ko ka bari wani ya yi amfani da kai domin biyan bukatan kansa ko ta bukatan waninsa. In ka yi haka, za ka haɗu da Allah ba da daɗewa ba. Ka sani mutuwa ce a gabanka. Duk abin da za ka samu yanzu ba za ka ji daɗinsa ba. Ina maka nasiha, ka ji tsoron Allah. Na gode. Bari ku ji reply ɗin da ya yi. Ya ce, "Wa alaikumus salam, na sami sakonka, ina kuma matuƙar godiya. Sai a ci gaba da addu'a, Allah ya kare mu daga sharrin azzalumai." Sai na ce, "Amin summa amin." Abin da na tura masa kenan. Yanzu don Allah, da ya ji wannan nasiha tawa, zai abin da ya yi yau ɗin nan? Kai ne mai sanar da zaɓe, ka ce Binani ta ci. Ya ji nasiha tawa? Shekarun yau nawa a duniya? Ya yi cutar da da kyar ya tsira, har na je na gaishe shi a gida. Shi ne nake masa da ka tuna cutar da ta kama ka, da kyar ka tsira, ya zama maka darasi ba. Na ce ka yi gaskiya, kar ka yi amfani da son zuciyarka, kar ka bari wani amfani da kai ya biya bukatarsa, ka ji tsoron Allah. Allah yana madakata, za ka haɗu da shi. Amma kaga abin da ya je shuka. Ya ba mu kunya mu mutanen Bauchi. Abun kamar hauka. Kai ne mai sanar da zaɓe? Kai ne? Yanzu shugabansa na ƙasa Farfesa Yakubu Dan Bauchi ya ce ya dakatar da zaɓen, don ba shi ne da ke da hakkin sanarwa ba. Ya dakatar. Kuma wannan abun da ya yi, ba don Allah ya kare ba, sai an zo da jini Adamawa. In bai gane tabargazar da ya yi ba. Allah ne ya tsare. Musamman ba da shi national chairman ya yi gaggawa, ya yi sassan na bai dakatar, shi ya kwantar da hankali. Ya yi amfani da hankalin da Farfesa Yakubu, ba da haka ba Allah kaɗai san kashe-kashen da ya Adamawa, kuma shi Hudu shi ya jawo, Hudu Yunusa da shi ya jawo. Ya rayu ba aikin ka ba ka yi, ba ka san dokar ba ne? Son zuciya. Allah ka tsare mu. Sako na ishe maka, wannan shine. Akwai mai comment akan abin da na faɗa kafin mu ci gaba? Waye mai comment?